Wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da kuma wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, muna gayyato muhimman mutane su yi muhimman sharhi da fashin baki. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar muku da wannan shiri tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa.
Ha jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Kamar yadda ku sani kuma, shiri ne wanda kan yi fashin baki, ya yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika, wato shi wannan shiri wato yakan yi duba akan muhimman abubuwa kamar yadda na yi bayani. Yau ga mu cikin garin Sokoto ko kamar ko da yaushe. Za mu fara yada wato zango a nan jihar Sokoto inda za mu tattauna wasu muhimman abubuwa. Abu na gaba shine muna godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya wayanda suke yi muna addu'a da fatan alkhairi, masu yi muna gyara idan mun yi kuskure da masu ba mu shawarwari duka, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Godiya kuma ba za ta gushe ba ga ilahirin wato masu kallon mu, ko in ce masu tallafawa don ganin wannan shirin ya kai inda ya kamata ya kai.
Musamman
Kamar Nafi'u Dogon Na garin Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Sa'idu Maiduguri, akwai Ali Koki Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Babangida Baka So Asaba a Bari Sokoto da Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada.
Dogon Dila Gusau.
Akwai Yunusa Mai Agogo Hannu da Gilasai, muna da Alhaji Sa'idu Maiduguri, haka zalika akwai Shamsu Gwammaja, haka zalika akwai wato Alhaji Ali Tahir da Magaran, mazauni da Magaran. Akwai Abdulmumin Soja na Difa. To dukansu suna tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku.
Da kuma M Sani, Nasir Nijar, Halilu Nijar dai, daidai gwargwado dai, da wanda na kama da wanda ban kama ba dai.
To dukansu da wayanda ba su son a faɗi sunan su.
Muna godiya ga kowa kuma muna jinjinawa. Na'am, suna da yawa.
Muna yi musu fatan alkhairi. Haka zalika, kamar yadda muka yi muku bayani kusan 'yan sati 2 da suka wuce dangane da abin da ya faru ga wancan channel namu babban Alamin Sokoto TV. To har yanzu dai ana nan ana iya ƙoƙari ganin cewa wannan tasha ta dawo. Amma kamun nan, kamar yadda kuka saba, duk wanda yake kallon wannan shiri a tashar Al'amin Sokoto TV Official wadda aka buɗe domin kawo muku shirye-shiryen kamun waccan ta gyaru, da Allah sai ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe. Subscribe da kuke danna mana da kallo shi zai taimaka ganin cewa wannan tashar ta kai duk inda ake so ta kai. Idan kana kallo ne kuma a tashar gidanmu Arewa da Shamsu Shagon Diga TV, to ka shiga searching sai ka rubuta Al'amin Sokoto TV Official, zaka ga tashar ta hito kuma ka danna subscribe.
Official. Insha Allah.
Shamsu,
Da alamar ƙararrawa, saboda da mun saki kai tsaye zaka san cewa shiri ya zo.
Akwai tambayoyin da aka yi min waɗanda da su za mu fara, Shamsu.
Na'am.
Dangane da wani shiri da muka yi wanda ke nuna cewa shirin ya samu karbuwa ga mutane.
Wannan gaskiya ne.
Mun lisaho wasu shahararrun 'yan dambe da kuma waɗanda tauraro wasu suke tafiya tare da waɗannan mawaƙan, wayanda wasu sukan kasan shi duk irin wannan dambu ya yawa bai jin mai.
Bai jin mai.
Dole wasu kamanta tun da mu da 'yan adam muke.
Ko baka manta ba dai, wasu wallahi dole dole ba bai da za a ce sai ka sa gaba ɗaya.
To akwai wanda ya tambaya wai Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda shi tauraruwarsa tare da wata tafi.
Wanda Alasan ba tare da kowace tauraruwa ta iya ta ba shi Alasan.
Ba tare da kowane makiɗi ya tafi ba.
Sosai, Alasan, ƙarhin Alasan shi ya fidda Alasan. Saboda yanzu presently a ƙasa baka da wani mawaƙi da zai ci dunan na dambe kai tsaye buɗe baki ya ce ni ne Alasan. Babu shi. Abin cikin abubuwan da suka hiddo Alasan duniya ta san shi, daga ciki akwai dambe wanda ya bige ɗan Alin Bata Isakka a gawan Bature. Idan mutum zai kai ƙwara 1000, bana tunanin mutum zai kai, za a samu mutum ko 50 ciki wanda za su gaya ma a lokacin wani mawaƙi ne ke kiɗa a wannan gida.
Gaskiya ne.
To don haka daga wannan dambe aka san shi kuma kowa ya sani.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi Alasan abin da ya fidda shi gaskiya hannun shi ne. Ƙarshen Alasan ne. Shi ya fidda Alasan, amma har yau ka kawo makiɗi guda ka ce ai da shi Alasan kiɗi, babu shi.
To sai wata babbar tambaya ce, wai da wani dan dambe da wani dan dambe ne Rabson ya hidda? Rabi'u Rabson da yake Kano yanzu, wanda shine matashin mawaƙi mai tashi a jihar Kano.
Wato Rabson Dan Gulbi, shi kuma da wada ya hidda?
To, gaskiya Rabson, akwai wani abu da nake son ka fahimta wanda kamar har yanzu yana faruwa. Yau a gidan damben Kano idan ka je, idan ka ce Rabson shi an maki dan damben Kano, baka ida ba. Saboda mi? Babu yana nan. Wa za ka ce?
Amma kafin taho Babu Bubi ai Rabson.
Rabson ne. Rabson, ni yanzu misali garan mafi yawan lokaci in ka tambaye ni, to in dai kusanci, zan iya buɗe baki in ce ma Alasan ya yi kusanci da Rabson.
Gaskiya ne.
A yi kullum ya fi kusanci da Rabson, ko kuma in ce Rabson ma in dai haka ne, to lalle ai kullum ne zan ɗauka.
Cewa shi Tauraruwar su ta hita ya tare da Rabson.
Sosai da Junior Ramadan. Da Junior Ramadan.
Da Junior To, yana da tambaya, Shansi.
Ai kullum da Junior Ramadan. Na'am.
A yi kullum ɗin nan da ake cewa, kamar yadda kai bayani, Alasan shi babu wani mawaƙi da ya hidda shi. A yi kullum ya yi tashi cikin wannan lokaci da muke ciki kuma yana kan tashi. Akwai wata waƙa da ke tafiya da ai kullum yanzu, ko kuma shi ma hannun ne kawai ke tafiya da shi?
A'a, yanzu kan ai kullum waƙa shi dai. Waƙa dai. To bari in yi ma ta mahaukaci gaba ɗai. Ba zan manta ba, bari ka in faɗi sunanka don bai kamatu ba. A nan gidan damben Sokoto akwai waɗanda suka sa Baba Audu ya yi ma ai kullum waƙa. Wanda Baba Audu da ya shigo an yi yanga da sauransu, kai ni waƙa ta ƙi tahowa, an ce in yi wa waƙa haka. Can zuwa yamma sai na ji an samu zaraki ai kullum garkuwar Goje.
Sarunji suna raki.
Eh, sarunji suna raki ai kullum garkuwar Goje.
Waƙa ta yi.
To ana haka muna diba lalle lalle an ƙare. Billahi la ilaha illa huwa, da dan moye ya kaɗa kalangun nan. Ni dai da kyamara nake. Jaruman nan na TV haka. Alamin Sokoto haka. Da wasu nan wala kowa ji yake kamar zai taka rawa. Saboda ni rana sayar na ce kai dan moyi dai kamar dai wani mai wanda ake ma wahayi ta waƙa. More especially ga wannan lokacin akwai mawaka da yawa waɗanda zaka ji za su ɗauko, in ka zo kana ɗan tashe, sai dai a ɗan dibi wani can daga baya wanda da kila akwai kusancin da za a ce gare ku, sai a ce shi da shi za a yi mawaka. Amma waƙar da aka yi babba ɗan moyewa a kullum, a kullum ni ban taɓa jin wani da ita ba, kuma wallahi lokacin ya ƙirƙire ta. To ko kana so ko baka so, in dai ana magana ta waƙa dai ta ai kullum, to kaf Najeriya Baba Dan Moye ne.
Haka ne.
Idan kuma ana magana ta hannu a ta shi, a ce tabbas tabbas bayan Rabson gashi wannan da in dai waƙa shi ce ta ce bakan nan a wannan, no doubt, ba gyara kuma ma ciki ai.
Gaskiya ne.
Wannan da Baba Dan Moye ita ce bakan damiya.
Ita ce bakan da mai waƙa ayi
Ayi kullum daga baya zuwan shi Kano ya ƙara sa aka san ayi kullum. Wanda sau da yawa na faɗi hawan su daga cikin masu gidan dambe suna dibin wasu abubuwa na cewa wai kila sa ne aka yi ko wani abu, amma ni dai magana ta kwara ɗaya ce, ba canjawa nake ba, saboda na hujja. In dai har dambe za ka yi kana son duniya ta san kana jarumi, to ka Kano ko Sokoto nan ne yake zuwa san ka. Ba zan manta ba, yana Ibadan tun tare suka taso da su Shagon Jango, su Bahagon Umaru.
Gaskiya ne.
Sunan shi ya zo, wanda kai lokacin da aka zo hidda da waɗanda za su yi damben mota, kai kacce matambuwal akwai ɗan damben da ake kira ai kullun. Ba ai kullun ma kace ba, Garko Goje. Na ce ni ma na san, na dan san shi daidai waro. Ya ce a wannan ba ɗan dambe ne ba, saboda bai san shi ba shi.
Gaskiya ne.
Sai suka ce, sai ka ce saboda ni kai dole dole sai ka san ɗan dambe. Ce to a sa Junior Ramadan. Ya ce shi ma bai yarda da ɗan dambe ne ba, bai san shi ba.
Gaskiya ne.
Da ya zo Kano, da ya zo Kano, Allah cikin ikon shi, kahin ka ce ha, jarumi da ma shi yana fidda kanshi ne ya jaruntaka, kai tsaye sai gashi ya bayyana.
Gaskiya ne.
Sai gashi sunan shi dai kafin Bahagon Umaru ma ya zo Sokoto, wallahi tallahi ba san Bahagon Umaru ba.
Gaskiya ne.
Amma zuwa Bahagon Umaru Sokoto, yau gashi ana kiran shi ya kaftan ɗin gidan nan Sokoto, wanda suna rigima da shi ma shi Bahagon Ramadan a haka. Wanda to ayi kullun da ya zo Kano, lokacin sunan ayi kullun ya fito, wanda za a kalla a ce eh lalle lalle ga ayi kullun. Lokacin da aka ce a ɗauko shi damben mota, Aka ce ba kowa ne ba. Kwatsam cikin ikon Allah sai gashi at the end of the day kuma gida ya dan samu ta ya zo da jarabawa cikin waɗanda kuma aka zo a gyara a yi kullum shi ya zo. Shi kadai a yi kullum shi ya zo gidan damben Sokoto. Amma cikin kwana 2 sai da gidan damben Sokoto ya canja ba kaɗan ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya in dai har wannan ne, wannan shine bayani na game da ayi kullum. Amma ka ce ga waƙa dai ta Baba Dan Moyi ce.
Eh, to masu bibiyar tashar Al'amin Sokoto TV da gidanmu Arewa, insha Allah gobe irin war haka zan kawo muku cikakken waƙar Dan Moyi ta ayi kullun da waƙar a shi wato is
Baba Audu.
Abdullahi Waziri.
Wazirin Ashafa.
Eh, to amma akwai wata waƙa wadda kawo yanzu ana fafatawa kan waƙan. Idan Rabson ya yi, zaka ce shi ya yi ta. Idan Ashafa ya yi, zaka ce shi ya yi ta. Idan Abdullahi ya yi, zaka ce shi ya yi ta.
Na'am.
Oh, wato kafi ɗan bici dambe.
Na'am.
Kai maza suka sauna ka ɗan bici dambe. Wannan waƙar mutane suna son wannan waƙa, suna da ra'ayi da wannan waƙa, kuma tana sa mutane nishaɗi. To amma abin tambaya, cikin su kunnan waiwaye ya iya wannan waƙar?
To, abinda an magana dai waƙa ga yadda duk labari ya zo, Baba Audu shi ya kirkira wannan waƙa.
Dan Gulbi shi ya kirkire ta.
To, amma ne da ya Ashafa da Rabson suna mai ita. To abin da ya faru, idan a zo a buga ta ne, Baba Audu yana yi. Amma kuma Baba Audu shi ya kirkire ta, amma da gaskiya wannan magana ya shi ta.
Wa kake ganin cewa cikin uku nan, don da duk abu guda ne?
Rabson.
Kai ka hijin daɗin ta Rabson, ka san ra'ayi guda ne, kowa da irin tashi.
Yanzu mu hau TikTok ka yi searching ɗin bidiyon ka hidan bici kwara 30.
To ba ganin dun ya zama tare da Rabson ɗin ne hake ga Haka shi tafi dan bici.
Shi waye? A'a, Baba Audu shi ya dan ka hidan bici.
Eh, to amma
Gaban shi ta shi aka ba kuɗi aka ce ka kirkiran nan waƙa.
Ya yi yawan dambe a Kano shan su baka hada zaman kafi dan bici da zaman shi Kano da zaman shi Sokoto. Duk duka wata nawa yake yi Sokoto sai ya tashi ya tafi shi.
To, haka ne. To na yarda daɗi.
To.
Ya iya binta.
To, Dukansu dai sun yi iya nasu ƙoƙari Kuma waƙar gaskiya ta samu karɓuwa.
Rabson. Sosai. Ta samu karɓa saboda ni abin da za ka gane yanzu idan za ka shiga YouTube ga bidiyoyin kayan dan bici har wayan da shi kafin dan bici ke azawar kan shi, duk sai ka ji waƙa ba ta wannan Baba Audu din ce ba yake ake azawa, sai ka ji sai dai a wayancan.
Ai na kawo maka Dalilin yawan zama da Rabson ɗin ne abin shi ya yasa haka ta kawo.
Haka ne, to gaskiya dan dai ya fi kusanci.
Bari mu duba Zance guda biyu masu muhimmanci da zamu a wannan sati mai zuwa da zamu shiga da kuma wani ɗan waiwaye a don tafiya da zamu yi. Akwai wani ƙalubale da shi wani shahararren ɗan wasa gurma da ya yi, wato Shagon Jango, cewa Alasan mai gidan damben jihar Sokoto bai iya neman kuɗi ba. Idan ya iya neman kuɗi, duk Najeriya babu damben da 'yan kallo suke son kallo daga na ko ina cikin faɗin duniya ke son gani irin dambensa da shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Cewa wannan damben ya kamata ko 200,000 ne shi mai gidan damben jihar Sokoto ya sa musu don ita wannan gaddama da aka daɗe ana yi a zo a kai ƙarshen ta. To bisa ga bayanai da kuma tuntuɓa, Alasan ya karɓa wannan ƙalubale, ya ce shi ba sai ya je ya same shi maraba ba.
Shi zai zo da kanshi nan.
Sannan a yi kullun su Jiniyo Ramadan aka ce Aka an haya wani ɗan dambe, wato Bahagon Umaru, shine ya sanadiyar barin ai kullun, duka sun ce sun za su zo, za su ba Shagon Jangon dambe kuma za su ba Bahagon Umaru dambe.
Sun ce duk za su shigo layi.
Idan muka duba wannan abin, shi Shagon Jango kamar yadda ya yi ƙalubale misali. Ya za ka dubi Shagon Jango abin da ya yi? Zarumta ce ya yi na kiran a zo in an isa a isko shi, ko kuma kana ganin wato Alasan shi ya yi zarumtaka da ya ce zai zo ya isko shi?
To, na farko dai magana da zan yi ta farko shine a Alasan magana da ya yi, zan iya ce ma kaddara ce. Kaddara ce. A dalilin da yasa kaddara ce haka. Idan za ka zo za ka duba yanzu, Alhaji Aminu, za ka ga cewa Alasan ko ya ɗan gurma da ka zauna kai fira da shi yau, za ka ji in kace mai Jamus wabbi, abin ina tabbacin abu biyu zai ce ma. Alasan ya fi kowa ƙarfi da Da lokaci. Amma iya dambe tsantsa sai ka ji ya ce ma Autan Mamman. To wannan wasa shi Shagon Jango na farko dai shi na jinjina mai game da wannan maganar da ya yi. Saboda a koda yaushe abinda ake buƙatan mutum da shi jaruntaka.
Jarumtaka, wannan gaskiya ne.
To ita ce yayi.
Haka.
Na yin maganar game da Alasan. Dan damben da ake ganin ko ina babu irin shi kace ya zo. Amma akwai maganar da yayi wanda a yi haƙuri ƙwara ɗaya ce, amma ni ban yadda da ita, na yarda da ita ban yadda ba. Na farko shine cewa da ya Tambuwal kamar misali ai bai iya neman kuɗi ba. Wallahi bai iya neman kuɗi ba.
Ka yarda da shi?
Ba Shagon Jango sosai. Ba Shagon Jango kaɗai ba. Akwai ranar da aka zo Alasan ya sauko ga Dogon Dogo. An ka tara su, Alasan ya zo, suka ce aje a ɗaure. Da aka ɗaure, mai gidan damben sai ya ce a Alasan damben gasa zai ya zo yi. A lokacin me ya kamata yi? Sai ya ce a'a yanzu ba damben gasa ba, cewa ya Alasan na cikin gajiya. Me ya kamata a lokacin? Sai ya ce Alasan na cikin gajiya, yau ba za a yi wasan nan ba, a ban ma a ban wasan nan. Gobe na aza muku kaza ku yi dambe. Duk gidan damben da yau za ka samu wannan mutum biyu, Alasan da Dogon Dogo, a cikin gidan dambe.
Haka.
A ce ka basu sun hita wai kai ba su yi ma wannan damben ba. Gaskiya akwai abin mamaki. Shagon Jango damben ka da damben shi da Alasan shuwali ana buƙatar shi yana burgewa. Amma fa ba naka ne ya fi abin nan issue da Alasan ba. Wallahi Alasan da Dogon Dogo ya fi kowane dambe zafi Najeriya. Amma mai bi mana shi idan aka ce kai na yadda. Shagon Jango ya kai jarumi. Saboda a maganar da ya yi bai yi raki na cewa a ai kan in kira ruwa ba. Kuma ina tabbacin kamar gashi Shagon Jango lokacin da yake ma magana yana da ƙwarin gwiwar cewa eh lalle lalle abin nan da ya faɗi da gaske yake Alasan ɗin yanzu.
To kuma yaron ya yi adalci, ya ce in don gaskiya Alasan shi ya fara kai mai takakka. Ya same shi a Lagos.
Sosai.
Ton ɗine ne a ce shi ya je ya kai.
To.
Amma tunda yana Sakkwato ga kuma ajin ɗan uwan shi.
Za a yi.
Za a yi, in ba a yi nan ba za a yi Kano ko a yi Maraba. Wannan ya nuna cewa zuciya ta yi ba ta karaya ba cewa Ya ce zai je Kano.
akan ya ce zai shiga Kano din. To amma ka san inda magana ɗaya nake nuna ma. Shi Alasan idan na ce ma zan zo in wani ta'arifi ai ganganci ne. Saboda Alasan a Dogon Dogo yana Maraba. Idan za ka yi tuna akwai maganar da ya game da Alasan. Alasan ya nike gari ya cin mai can. An yi ranar Baba Audu ya ta da Bahagon Mai Takwasara, za a yi ajin Shagon Kosi layi gobe. Ya tada Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara na cewa babu kowa. Ana ihu. Ashe Alasan yana bibiye. Wanda har ya kira ya ce ba zai samu zuwa ba a lokacin. Saboda mi? Saboda yana jinyar mahaifiyar shi. Ya ga bidiyon sai abin ya kuma still sake rikita Alasan, sai ya ce gashi nan tafi kai. Ya zo ranar da ya zo mai kaga ya faru? Kwanan shi 3 zuwa 4 sai ya kama Bahagon Mai Takwasara. Sannan Bahagon Mai Takwasara ina nan da guwayoyin shi ya tsaya ƙasa yana roƙon Tambuwal ya kawo shi sai dambe don Allah. Yana cikin shi na rawa haka. Don Allah a taimaka mai, bai da abokan dambe, a kawo Alasan, a dan kawo jakan tika da sauransu.
Wannan gaskiya ne.
Alasan ya mai tayawa ta kai ta fi a ƙirga bai yi wannan damben ba.
Ba za mu kai ga
To wannan shi kuma Shagon Jango abin da nan gaya mai shi ma da same thing. A kusan Shagon Jango an yi fira da shi zai kai so 5 ko 10 ma. Yana yawaita bayanin cewa idan Alasan yana nan shi kuma yana Lagos. Kuɗin jirgi aka ɗauko aka ba Alasan. Alasan ya je ya cin mai. Can kuma ya kasa bige shi. Yana alfahari da wannan kalma kuma wallahi yana alfahari da ita ya kai. Aka zo nan Sokoto ya yi ta maimaita haka har mawaƙin shi na faɗi, sai ga Alasan ya zo. Aka zo aka tsaya, Alasan ya ce ɗauri na ɗaure. Suna cikin cika hannu babu ma ce wallahi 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 Shagon Jango ba zai yi ba. Me hujja? Bai da lafiya. To daga nan yanayin fuskar Alasan sai daga yana dariya.
To bari mu aji wannan zance.
Na'am, to da haka nan dai a ƙasa wannan damben Alasan zai yi dambe da su uku ɗin nan.
Insha Allah za a yi ta insha Allah. To,
Idan in Shagon Jango zai yi dambe da su uku ɗin nan idan ta kama a nan Sokoto.
Haka ne.
Kuma bayan shi still Alasan zai dambe da Bahago Mai Takwasara, damben nan da shi Alasan ya daɗe yana nema na cewa lalle lalle a bashi wannan fansa. To insha Allah shi ma za a yi shi kuma cikin wannan satin na sama ne, saboda za a yi ajon Bahagon Umaru.
Wato akwai wani zance da ya daɗe yana yawo dangane da wani shahararren ɗan wasan Jamus, wato Musan Ali Kanin Bello, wato Musan Gyalange. Wanda ya yi ƙorafi, wasu makusantan shi sun yi ƙorafi cewa mutane sukan yi maganganu marasa kyau dangane da shi bisa ga wasu rashin nasara da ya riƙa yi daga baya-bayan nan a wasannin shi. A yake ce min ya ga wani bawan Allah har yake mishi magana cewa ya je ya gyara da iyayen shi da dai sauransu. Shi bai san ma sirrin mi a tsakanin ne da iyawa ya gaya mishi cewa yana da matsala da yan uwa ne ko yana da matsala da wani abin nan.
Sosai, tabbas.
Har zai zo ya hau midiya ya zo yana ya gare shi, wannan ya zama cin fuska da kuma ɓata suna. Ya yi ƙoƙarin hawan midiya dai lokacin a makusanta masu ba shawara suka rarrashe shi cewa kai a Musa, idan dai ka kai jarumi, ka kai kana ɗan adam, ɗaukaka ta zo maka, dole ne ka fuskanci irin wannan ƙalubale. Wani zai zage ka, wani zai ma ƙazafi, wani zai ma da abubuwa dai da dama.
Wani ya zo ya buɗe baki ya ce mata
Bari mu ɗan dubi abinda wata magana dangane da shi Musa din. Idan aka duba shekarar nan wadda muke ciki ta shekara ta 2025, daga watan 1 zuwa yanzu wata na 11, akwai 'yan damben Jamus da sun ka aje tarihi kuma sun ka yi wasu nasarori waɗanda Za a jinjina musu.
za a jinjina musu. Amma dai babu kamar Musa.
To wasu suna cewa ƙanin shi Ali Kanin Bello ya kowa zaruntaka cikin Gurmaɗa. Duk da wannan shirin ɗan tsokaci ne akan shirin da zai fara zo muku cikin azumi da za mu kakun san muna yi muku duba akan zarumtaka kowa tun daga Jamus, Gurmaɗa har kudu. Shamsu, wani ɗan dambe ne? Akwai wani ɗan dambe wanda ya kai Musa wata jarumtaka a wannan shekara, musamman ɓangaren Jamus?
To, ba wa'yancan ba, har cikin gidan dambe na nan Sokoto mutane na wannan magana game da Musa. Amma ni abin da ke so in sani, zan tsaya ma bara mu je akan Sokoto. Post kenan yanzu. Musa, abinda Musa ya gaba ɗaya gidan damben Sokoto kaf. Daga kafa shi zuwa yau babu wanda ya abin da Musa ya yi.
Menene Musa ya yi?
Na farko dai, yanzu muke magana Shagon Jango ai.
Yanzu muka yi maganar jarumi Shagon Jango.
Shagon Jango ya zo nan Sokoto. Yana ta bige-bige har mutum biyu ya bige rana ɗaya. Aka zo kwatsam Musa ya shigo, Musa da ya hayyanta za su aka kira shi dambe saboda shine abokan dambe. Musa na shigowa, Tambuwal ya ce bari in haɗa wani bala'i, ya kira Musa, ya kira Shagon Jango, ya ce mai za ku yi dambe na kaza gobe. Sai Musa ya ce, sai Musa yake cire rigar shi yana cewa ko yanzu ma ana iya fara. Sai kawai Shagon Jango na da ya sai Tambuwal ya ce mai, shin baka iyawa ne? Ya ce a wallahi shi yana iyawa ai. Ai da ai ya bige mai gidan shi. Duk wanda ya san damben Sokoto, musamman yadda ake cewa yadda mai turare ya ce in banda abin nan.
Damben Sokoto sai da makirci. A tara in babu makirci kare biki bai kashin zaki sai in kwanan shi sun ƙare.
Aka sa. Aka zo damben nan lokacin da aka yi shi Tambuwal, Shagon Jango ya mai alƙawalin a cikin wannan gidan zai bigi Shagon Kosilaye, zai bigi Alasan, zai bigi Junior Ramadan, zai bigi Ayyukullon, zai bigi Autan Mamman. Sai Shagon Jango ya ce ba da Autan Mamman ciki ba. Amma wayannan ukun
Ya ƙara da Lawalin Gelange.
Yawa, da Lawalin Gelange.
Har da Musa.
Da Musa. Sai ya ce a to ban da Autan Mamman ciki.
Eh, ba da Autan.
Aka zo ranar da za a yi damben nan. Bisa ga gaskiya Shagon Jango dan dambe ne, sannan ko baka ƙauna Allah ka san yi. Aka zo Musa fa shi ya bige Shagon Jango nan gidan.
Haka ne.
Na ɗaya kenan. Aka zo Dogon Dogo ya fito, Dogon Dogo ɗin shi yana ci da wuta. Aka zo ko da aka yi dambe so na uku ɗin, Musa ya ma Dogon Dogo ya yi ma Musa kisa biyu a ƙasa. Kuma kisan kai ko ma waje ka san Kisa ne, musamman kisa na biyu da yin Musa.
Gaskiya.
Da Musa ya mai. Da yayin Musa, sorry.
Gaskiya ne.
Aka zo aka sake cewa an samu Musa still ya ce zai yi.
Gaskiya ne.
Ya yi jarumtaka ko bai ba?
Ya yi jarumta.
Aka zo aka taka damben nan tsakanin mutum da Allah wanda ke kallo. Kisan da Musa ya ma Dogon Dogo, duk wanda ke duniya bai yaba Musa?
Ana yaba Musa.
Wata ganin ma an yi ma Dogon Dogo wannan kisan?
Gaskiya.
Irin wannan.
Babu.
Saukar helicopter ya sai da hankali ya jige cikin ƙasa. Bayan kuma ya ma Musa, bayan ya ma Musa kisa biyu.
Haka.
Sannan kuma shi ke kakawawan shi ba. Saboda har yau Dogon Dogo ko baka so sai ka ce yana kakawawan shi, wallahi madambaci ne. Ko waye kai, ko waye kai, ko duro kai da Dogon Dogo, ya kamata a jinjina ma.
Gaskiya.
Musa ya bige shi.
Haka.
Aka zo an sa Musa tun ka je kuna kasa ya bige Dani gidan ga inda an kai to da shagon wurin tunga. Aka zo sallah ta wuce nan baya kaɗan, Tambuwal ya ɗauko Garkuwar Cindo, ya ce Garkuwar Cindo yau ya ɗauko shi ne. Ya ɗauko shi ne saboda har yanzu yana nan.
Don ya nuna ma duniya cewa shi Yana nan, rodi ne bai canza daga rodin da an kasance ba.
Musa na farko dai na gaya ma ya ma Shagon Jango kisa biyu. Damben su uku. Ɗaya duro ya ma Shagon Jango kisa biyu. Ya kamata a jinjina mai ko bai kamata ba?
Ya kamata.
Ya zo Dogon Dogo ya mai kisa biyu, amma duk da haka ya zo ya buge Dogon Dogo.
Haka.
Ya cancanta ko yaya?
Ya cancanta.
Aka ce ga Garkuwar Cindo. Wasu sai ta rantsuwan ma ai Garkuwar Cindo ba zai zo, Musa ba zai zo ba. Kawai sai ga Musa ya shigo. Aka zo aka taka dambe. Bayan da Garkuwar Cindo sai da ya shiga midiya har gidan rediyo kowa ya ji, ya ce shi bai ɗauki ma Musa matsayin ɗan dambe ba wallahi. Ya kisan da Musa ya yi ma Garkuwar Cindo, na yanayin Garkuwar Cindo ya san dambe. Wasu kuma suna dinin cewa ai Musa bai je ma ko ina ba ga dambe, saboda ai damben jihar Kebbi ya fi zama da sauransu. Ya zo ya bige Garkuwar Cindo kisan da babu gaddama, turmi uku.
Haka.
Me Musa bai ba?
Ya yi ƙoƙari.
Musa ya buge wannan yalon
Dan Suru.
Yalo Dan Suru, wanda ina kyauta zaton kisan da Musa ya mai ila wallahi na kyauta zaton Yalo Dan Suru ya yarta ga dambe. Musa ya wani dambe da shi da Dogon Dogo, bai da lafiya ya zo ko tsayuwa ba zai iya yi da kyau ba. Na final turmi nawa aka yi?
Turmi biyu.
Kaca kaca. Aka tashi sai aka ce abin da ya kamata matsin ga abashi a raba masu kuɗin su. Can yan kallo sai suna cewa karo ne ka, sai Musa ya ce mu Dogon Dogo, don Allah zo mu yi damben nan, in buge ni za a yi ni wallahi ba ta bata mai rai. Sai Dogon Dogo ya ce mai, haba Musa, kamar ƙaramin yaro, kai fa ka sani sai da lahiya ake. Musa, tun da mun ka taka damben nan na san baka da lahiyawa, abin nan ba faɗa ne ba da sauransu. Duk wannan yaro yana da wannan mutuncin. Dambe ya ƙare babu kisa. To yau Garkuwar Kurma ake magana ya mai kisa uku ai. Kafin ya zo nan ya fa bige Garkuwar Kurma.
Kuma ya
Malam, ba Sokoto ne kawai ake dambe ba, ya bige Garkuwar Kurma, ya bige Manu. Ko da ya zo lokacin da Garkuwar Kurma ya ma wannan kisan, fansa ce Garkuwar Kurma ya samu.
To kuma ya za mu takaita shansa saboda lokaci.
To gaskiya bisa ka'ida tsakani da Allah, ba dan duk dan Jamus ɗin da ya buɗe baki yana wannan magana bai yi adalci ba.
kuma mutane masu kallon
Saboda Baba Dan Audu ma na ji ya fara waƙa rana aka tsayar da shi.
To Zan ruhe muku da wasu, ya je Birnin Kebbi ya yi ma Icce kisa biyu.
Shi ma yana da abin a ran shi. Icce.
Kisa biyu.
Ya buge Bahagon Tabara.
Ya buge Bahagon Tabara, kuma ya buge aljanin Shagon Niga.
Ba ni ba.
Da ta ci gida jama'a. Wallahi ya buge aljanin Shagon Niga dan cikin Birnin Kebbi, yana da bidiyo wanda ke buƙata zan. Ah, to bai kashe shi ba. Kai ba ka da Kai baka babbaya ba.
Ya buge shi. Ya buge shi da yanzu dai ni dai a bari da ya buge shi da.
Da kai da Ali Irin Bello duk kun yi dambe ba ku baya ba. Jama'a, kada ku manta masu.